Kimanin mutane 22 ne suka tsallake rijiya da baya, yayin da waɗansu takwas suka rasa rayukansu bayan jirgin ruwa ya nutse da su a gulbin Gusau da ke mazaɓar Mayana a ƙaramar hukumar mulkin Gusau ta jihar Zamfara. Binciken da labarun NTA suka gudanar ya nuna cewa waɗanda lamarin ya rutsa da su, waɗanda mafi akasarinsu yara ƙanana ne, suna kan hanyar su ta dawowa gida bayan ɗebo ma mahaifansu ruwa a daidai lokacin da jirgin ya nutse da su. Wasu daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su da waɗanda ya faru a gabansu sun ta'allaka aukuwar lamarin da ɗaukar fasinja ba bisa ƙa'ida ba.
Muna kawowa inda zurhin da kira ma jirgin tangal tangal ya kai, rawa ya kai, bai ma da kafar zama. Ya tallabo, ya tallabo, kawai yayi ƙasa.
Ban iya ruwa ba, da kyan na ƙwace, amma na sha ruwa sosai.
Na iya iyo, na samu na hito, na taimako mutum biyu.
Ni ina daga nesa, ba ma nan kusa kusa ta duwatsu ni biyo da gudu. Ko ni zo an ce mutane na ƙasa, ni done sannan ɗauko mace guda, ni kawo an gasa cikin jirgi, kuma ni ƙara na koma ni ɗauko guda, an ita ma an gasa cikin jirgi.
Wasu daga cikin mazauna unguwar da suka zanta da labarun NTA sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta kawo masu ɗauki.
Tun da an kai ambaliya ba mu da ruwa, ɗiyanmu na ta mutuwa wurin ga.
Muna fatat a samu muna da ruwa wanga yankin, kuma muna neman gwamnati da ta ƙara muna gada.
Haka ma a yayin wani bincike da labarun NTA suka gudanar ya nuna cewa al'ummar da ke zaune a unguwannin asibitin Shagari, Hayin Bugaje, Tulluƙawa, Albarkawa da Ƙofar Mani, dukkaninsu a mazaɓar Mayana, na fuskantar matsalar ƙarancin ruwa tsawon shekaru, wanda ba su da inda za su samu ruwan in ba sun tsallaka gulbin ba. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.